Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum kwastomominmu masu albarka da ke jihar Nasarawa lafiya, to albishirinku. Mun yi sabuwar agent a wannan gari naku mai albarka. Domin samun kayanmu na sirrin tsirrai, ku kira Hajiya Saudat a kan lambar waya 070 37 80 1973. Kada ku bari kayanmu na sirrin tsirrai su wuce ku domin sayan nagari mai da kuɗi gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 36. Babban shago suka tsaya saboda akwai 'yan abubuwan da zai tsinta, ita ma ya mata 'yar sayayya, duk da ta nuna babu abin da take buƙata. Tsokanar ta yake ta yi a shagon, har ta yi mishi barazanar komawa cikin mota. Ai na ga kina tafiya da ƙyar ne, sai ka ce kin yi abin kirki. Lallai ya Munir, kawai ta ce masa tana duba wani turare da kwalin ya ɗau hankalinta. Daidai bayan ta ya tsaya yana mata raɗa ƙasa-ƙasa. Wannan turaren ake saka don a ɗauki hankalina ko? Ta girgiza mishi kai tana mai da turaren, ya ɗauka ya saka a cikin kwandon hannunsa. Shi kika shafa a wajen can? Ya Munir! Ta kira sunansa da ɗan ƙarfi tana matsa daga kusa da shi. Ta bar shi da ya mata dariyar mugunta yana ɗaga mata gira. Ba su kama hanyar gida ba sai da aka kusa sallar isha. A hanya ya tsaya ya magariba, ya siya musu nama da lemu suka wuce gida. A ƙofar gida ya fakin ɗin motarsa. Na baki kuɗin lefanki ko ya za a yi? Ko za a ba Umma? Ta tambaye shi. Umma? Yau ta tashi daga Anti Maimuna? Dama ai Umman ce. Ita kanta kunya kiran Anti Maimuna take yi, kamar dai bata ɗauke ta uwa ba kenan. Yau dai ta koma Umma tunda kin ƙarawa da ɗanta ruwan jikin shi. Gaskiya ka zama abin tsoro yanzu kuma. Allah ko? Ya janyo ta ya zauna da ita akan cinye shi. Ki bi ni, ki taya ni kwana. Goshinsa ya haɗe waje ɗaya, tana jin maganarsa a jikin leɓenta. Ga hannunsa da ya saka kanta na juyawa. Ba za ta ji daɗi ba. Kai ya ɗaga mata ba tare da ya bar abin da yake yi ba. Sai da ya gaji dan kansa ya ɓalle murfin mota ya sallame ta. Tana dariya ta zagaya ta kwashi kayanta ta shige cikin gida. Tana shiga ta ga Amira. Ko sau ɗaya bai yi mata magana Amira ba. Ta ɗauka tana can tare da matar shi. Kiran shi ta yi kafin ta yi sallah. Na bar miki ita ta kwana. Gobe Ismail sai ya kawo ta idan zai zo kai mu airport. Ba za ka dawo gobe mai sallama ba? Me za ki bani? Tana jin mischief ɗin da ke cikin muryarsa. Me kake so? Ke, ai ka same ni ya Munir, kwantar da hankalinka. Kai ya gyaɗa, sai nan da wata 9 hankalina zai kwanta. Me kake nufi? Ta tambaya a ɗan razane. Ina nufin idan kin haihu, ko kina nufin aikin banza na yau? Da Allah ka daina wannan zancen. Ki fara lissafi daga yau. Good night. Bai jira cewa ta bai kashe waya ya bata da tunani. Daga inda yake zaune akan gado yana danna laptop yake jiyo hayaniyar yaran sama-sama. Ayyuka ne da shi sosai yake ta ƙoƙarin ganin ya gama don ya mai da hankalin shi kan iyalin shi. A da ayyukan nashi ba su da wani yawa, amma yanzu saboda iyali da yake tarawa ya faɗaɗa abin nashi. Yanayin consultation, workshop da su corporate training na kamfaninsa. Wani zubin ma har da wasu bankuna. Kuɗi dai alhamdulillah ba shi da matsalar su. Dadi da ya rasu ya bar musu kadarori, shaguna da gidaje haɗi da kasuwancinsa. Amir ne akan kasuwanci, ke sai dai ya taimaka musu da lissafi. Yanzu ma lissafin yake da calculator ɗinsa, wani kamfani yake wa review ɗin report. Akwai matsaloli da yawa a ciki, shi yasa ya ɗaukar mashi lokaci. Shigowar Sarayya ne sa ya ɗago ya kalle ta, ya yi mata murmushi yana tambayar ta yaran, don yanzu ya ji shiru. Sun yi bacci, ta ba shi amsa tana tattare kwanukan da ya ci abinci da su. Ya yi mata godiya yana ci gaba da rubutu, ya san akwai waya da za su yi, amma zai fi so su bari ya dawo ƙasar tukunna. Hankalinsa ya tafi wajen Firdausi, kwana 2 kenan ba su yi waya ba. Zai kira ta, ya san watakila ta yi fushi yanzu. Murmushin rigima da za ta yi masa yayi, yana ganin bambancin Firdausin da ya aura shekarun baya da ta yanzu. Cike da albishir take gaya mishi period take, ya dinga kyakyata dariya a lobby ɗin hotel ɗin da suke ciki. Yanzu ki har murna kike? Ya tambaye ta bayan ya tsaye da dariyar tasa. Gwanda dai idan na tare. Ka san sai mutane su zauna su yi ta maka lissafi. Shi hakan bai dame shi ba, ko ta tare ko bata tare ba yana maraba da samun karuwa a tsakaninsu. Wannan tunanin ya saka shi wani sabon lissafin. Matansa biyu, Kowace kuma wataƙila akwai adadin yaran da take burin ta haifa. Shi dai a matakin da yake ma bai sani ba. Ya kalli Saraya da ke kwance idanunta a limshe, alamun bacci ya fara ɗaukar ta. Da ta ƙara shigowa kwanciya rigar baccinta ta ɗauki hankalinsa. Ya saka yatsansa ɗaya yana mata zane a cinyarta. Ta ɗan buɗe idanunta ta kalle shi, ya mata tambaya da ta saka ta watsakewa. Yara nawa kike son ki samu? Kallon tuhuma ta yi mishi, ya yi saurin cewa na san dai da bakwai kika ce. To da aka haifi su Asif, kika ce ba za ki ƙara ba. Sai ta yi murmushi ta ce na sha wahala ne, kai ma ka sani, yara biyu fa. Na sani, ya faɗa yana rufe laptop ɗinsa ya aje a gefen gado tare da saka calculator ɗinsa. Ko ɗaya na ƙara ai na yi ƙoƙari sosai. Ina laifin uku? Idanunta ta rufe ta girgiza mishi kai. Biyu to. Biyu, shi ma ya faɗa yana zama a kan gadon. Ya kashe fitilar ɗakin ya kunna ta bedside. Igiyar rigar ya ja, ya ga ta warware amma babu abin da ya samu rigar. Wannan rigar ya take? A hankali ta buɗe idanunta ta sa cikin nashi ta ce that is for you to figure out. A cikin addu'o'in da Firdausi take bata taɓa yin tunanin neman tsari daga sharrin zuciya ba. Amma a 'yan kwanakin nan idan ta yi sallah sai ta ɗaga hannu ta nemi tsari daga sharrin da ke tattare da zuciya. Tunda ita zuciya sharrukanta da yawa suke, ta raya maka abu mai kyau da kuma mara kyau. Idan ta raya maka mai kyan sai ta hane ka da aikata shi. Lokaci zuwa lokaci takan raya mata shan wani abun, sai dai Allah yana taimakonta sai ta danne tafi ƙarfin zuciyarta. Ta san kuma har ta gushe tana rayuwa a duniya, zuciyarta ba za ta daina raya mata hakan ba, tunda ƙwaƙwalwarta ta riga ta taɓu. Dama matsalar shaye-shaye kenan. Farawa yana da matuƙar sauƙi, daina ne kuma sai wanda Allah ya taimaka. Da farko kana da iko, kana da zaɓin ka gwada, amma baka da wani iko na kanka daga nan. Ta san da taimakon Allah da kuma taimakon ya Munir ta daina. Idan ba haka ba, da ita da iyayenta ina suka ga kuɗin hidimarta a rehab? Banda rashin sanin ciwon kai, ina ɗan talaka ina shaye-shaye. Wanda kuɗin shaye-shaye ma wata rana gagararsa yake, sai dai a bashi kyauta, bashi ko kuma ya yi sata. Za ta ci gaba da addu'a, ta san babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Shi ya halicci zuciyarta kuma yake da iko a kanta, shi zai kare ta daga sharrin zuciya. Mama ce ta yi mata maganar shirin me take yi wa su Munir da ke shirin dawowa, ta ce ita ba shirin da take, shirin me za ta yi to? Yanzu ke Firdausu mutanen nan su taho daga wata ƙasar, ai dai kiyaye musu abin da za su ci. Tunanin abin da za ta yi musu ta hauyi, amma ta rasa. Ga zuciyarta na ziga ta kan ita za ta yi wa kishiya girki? Tana ta da abincin da ya saya musu ran nan, ta hau Instagram ta rubuta sunan abincin, ta ɗauko lambar su, ta yi oda. Har za ta yi kunun aya, tunda yana so, amma sai ta fasa, saboda wani abu da ya mata tsaye a wuya. Zoɓo ta yi musu ta saka shi a firij ya yi ƙanƙara, don ta san zuwa lokacin da za su zo ya ɗan sha. Lambar mai siyar da abincin ta ba Muktar ya biya ya karɓo musu, don da Munir ya ci mata can gidan zai sauka. Hakan ya mata daɗi don ba ta son ganin matarsa. Ya dai kira ta yi mata godiyar abincin, ya kuma jaddada mata nan da sati 2 za ta tare. Ranar Juma'a ta shiga garin Bauchi ta sauka a gidan Anti Maimuna. Ba ta daɗe ta zama ba Amira ta dawo daga makaranta. Da murna ta tawo jikinta ta ce, Mama Amira, a nan za ki kwana? Murmushi Firdausu ta yi mata ta rungume ta. A nan zan kwana a ɗakin ki. A ɗakin Umma nake kwana, gadon zai ishe mu ai. Anti Maimuna ta ce zo ki kwashe jakarki ki kai ta ɗaki ki cire kayan nan. Da sauri Amira ta tashi don so take ta dawo wajen mamanta. Kallon Firdausu Anti Maimuna ta yi. Shi Munir ɗin ne ya ce a nan za ki kwana? Sai ta girgiza mata kai tana jin nauyin tambayar. Dan jiya ɗaga mana hankali a gidan nan wai aje a gyara miki gida. Amira ta da ta ce wai na fulawa take so a yi mata. Ba ɓata lokaci suka je kicin ta soya musu mai ɗan yawa, don hada Anti Maimuna ma suka ci. Munir bai shigo gidan ba sai 10 saura. Lokacin Amira ta yi bacci, ita ma tana shirin kwanciya. Gaisawa ya da Umma ya kalli Firdausu ya ce mu je ko? Ina kayanki? Suna ƙasa. Bayan sun gaisa da Umma ya kalli Firdausu ya ce mu je ko? Ina kayanki? Suna ƙasa. Ya yi wa Umma sallama ya shige gaba don zuwa inda kayan nata suke. Ita ma ta yi mata sallama sannan ta fito. Lokacin har ya fara saka kayan a mota. Ta shiga gidan gaba ta zauna. Dan safe bai neme ta ba, kuma bai zo ɗaukar ta da wuri ba, kamar wanda baya ɗokin zuwan nata. Ba su fita daga layin ba ta fara jero hamma don ta gaji sosai. Ya ɗan kalli ɓangarenta ya ce bacci ko? Sori na baki kina ta jira. Wani aiki ne ya tsaida ni. Bata ce mishi komai ba, kuma shirin da ta yi shi ya fiye mishi. Idan ta tambaya me zai ce mata, ya tsaya wajen Sarayya? Ba ita ta tsaye da shi ba, kawai dai shi yake ta jan kafa kar ta ga kamar yana rawar kai.
Sai da ya tsaya yaran suka yi bacci, sannan ya ɗan yi hira da ita kafin ya iya daure ya ce mata zai tafi. Da suka isa gida shi ya fito mata da kayanta yayin da take ƙarewa gidan kallo. Ya fi mata kyau a zahiri, sai ta jiranta ya ƙare mata daɗi. Bayan shi ta ba har cikin gidan, falon ba hayaniya, komai simple kuma cike da aji. Kana gani ka san sun sha kuɗi. Murmushi ta tsinci kanta da yi. Ɗakin da ya kai ta ta ajiye kaya shi ma yana da kyau. Kamar sai da ya fara biya gidan ya kunna AC saboda sanyin da ya mata maraba. Ta ji gajiya ta ƙara taso mata. Ban ɗaki ta shiga ta tara ruwa ta ɗan watsa sannan ta fito. Ba ta tarar da shi a ɗakin ba, ta yi sauri ta sa rigar baccinta mai ɗan kauri da ta wuce mata gwiwa. Ta ɗan shafa turarurruka a jikinta, sannan ta matsar da akwatunan ta gefe ta jera. Da safe ta jera kayanta a cikin wardrobe. Yanzu bacci kawai take sanyi. Tana karkaɗe gadon ya shigo ya ce mata zai yi alaula su sallah. Zani ta ɗauko a cikin jaka da hijab ta zauna zaman jiran shi. Bai ɓata lokaci ba ya fito suka yi sallar akan kafet. Ya juyo ya kalle ta bayan sun sallame ya mata murmushi ya ce alhamdulillah. Ita ma murmushin ta mayar mai. Ya tambaye ta ko tana jin yunwa ta girgiza mishi kai. Sai ya miƙe ya bar ɗakin. Shi ma a ƙoshe yake don sai da ya ci abinci ya fito. Kayan ƙwallon da maƙulashen da ya mata tanadi ya adana a cikin firij sannan ya dawo ɗakin. Lokacin ta kwanta ta rufe ƙafarta da bargon da ke ajiye a kan gadon. Fitila ya kashe sannan ya rage kayan jikinsa ya nemi waje a gadon shi ma ya kwanta sannan ya janyo ta jikinsa sosai. Na daɗe ina mafarkin wannan ranar Firdausi. Ya raɗa mata a kunne. Ni da ke, a haka. Da ya lamo tana sauraron shi. Ina fatan wannan zaman namu ya ɗore har abada. Firdausi na roƙe ki, kar ki ɓoye min komai kin ji. Yana ji ta gyaɗa mai kai. Last time ba mu san komai akan juna ba. Amma yanzu ko akwai abin da ban sani ba akan ki to kaɗan ne. Za ki iya gaya min komai. Ko ba na gidanki, ko ba na ƙasar ma, kawai ki kira ni. Na miki alƙawarin I'll always be there for you, kin ji? Ya goga hancinsa akan goshinta da ke mishi wani irin ƙamshi da bai santa da shi ba. Kafin ya tambaye ta, yaushe rabon da ki ji kina buƙatar shan wani abu? Ta gyara kwanciyarta kafin ta bashi amsa, jiya da daddare. To ya kika yi kika kauda abin a ranki? Tea na dafa. Ina dafa mint tea sai na sha. Baka ga mint ɗina a flower pot a gida ba? Ya gaya mata bai taɓa lura ba. Ya dai ga aloe vera da wasu tukwane biyu. Yana son tea ɗin sosai. Ƙamshinsa yana taimaka min. Yana dawo da ni daidai. Idan bana gida kuma bana rabuwa da mint gum a jakata. Zoɓo ma ina saka mint ɗin a ciki sosai, yana taimaka min. Hira suka dinga yi akan komai da za su iya yi, har bacci ya awon gaba da su. Sallah asuba ce ta farkar da Firdausi. Daman jikinsa ya sa ta ɗanyi tsam kamar kar ta tashi ta dawwama a haka. Da kyar ta yaƙi gangar jikinta ta yunƙura a hankali don kar ta tashe shi, amma sai da ya motsa ya ƙara riƙo ta. Ya Munir sallah asuba, ta ce da shi, jin yana ƙoƙarin hana su yin sallar a kan lokaci. Firdausi, ya kira sunanta kamar mai son tabbatarwa. Kar ka rasa sallah asuba. Ya sumbaci wuyanta kafin a hankali ya sake ta ta bar bargon don yin alaula. Ko da ta fito yana zaune a gefen gado yana jiran fitowarta. Bayan ta yi sallah ta yi addu'o'inta sai ta zauna tana fito da kayanta daga akwati tana jera a wardrobe don da kayan shi da ta gani a ciki ba su da yawa. Ta ji wani iri a zuciyarta amma ta share. Yanzu ba ita kaɗai ce a wajen shi ba. Yanzu da da ba ɗaya ba ne. Ba za ki zo ki ga gidan naki ba? Abin da ya ce mata kenan da ya shigo ɗakin. Mayafi ta ciro ta aje a gefe sannan ta miƙe ta bi bayan shi. Waje suka fara zuwa ta gani ya ƙawata wajen da fulawoyi da sai nan gaba idan sun girma kyawunsa zai bayyana. Akwai rumfar ajiye mota guda biyu da tsakar gida da yake da wadata. Bayan ɗakin mai gadi da ban ɗaki da ke kusa da gate, akwai ɗakuna biyu self contained wanda yake boys quarters ne. Cikin gida ɗakuna uku ne da kitchen sai falo da wajen cin abinci. Gidan da ta fara zama ya fi wannan girma da tsari ma baki ɗaya. Amma wannan ɗin tana son shi, ya fi mata ma. Idan Amira ta zo ina za mu dinga kwana? Dan ta lura ɗaki ɗaya ne kawai mai kayan ɗaki a ciki. A ɗakinmu. Ta juya ta kalle shi. Tana ɗakin? Gira ya ɗaga mata. Akwai sitting room ɗin nan, akwai kitchen, akwai da ya saurin katse shi. Ya Munir! Ta kau da kai. Da mai gadi da ‘yar aiki fa. Riƙo ta yi, shi yasa ɗakunansa suke waje. Beside we can be quiet. Kwanaki 3 da ya a gidan Firdausi sun ƙara masa shaƙuwa matuƙa. Kullum zai je ya duba Saraya da yaran ya ji ko suna buƙatar wani abin.
Ranar da zai bar gidan ne aka kame gadi da mai aikin ta Hadiza. Sai da ya da aiki ranar Litinin ɗin kafin ya mata sallama. Kamar ta saka mishi kuka haka ta dinga ji. Ya lura da yanayinta, don haka ya ce, "Ko a ɗauko miki Amira?" Ta yi saurin girgiza mishi kai, ta ƙaƙalo murmushi. "Bar mu Umma ƙawarta, sai da safe ya Munir." Ya gyaɗa mata kai, "Ki kulle ko ina." Ba ta yi wata 3 ba Munir ya sama mata aiki a lab ɗin wani asibiti, tunda ta nuna ta fi son aikin can ɗin. Yana rage mata kewa da yawan tunane-tunane marasa amfani. Kwana 2 ba ta jin daɗin jikinta, amma ta dinga daurewa. Ta yi tunanin ciki ne da ita, amma ba ta yi gwajinsa ba, sai da Munir ya bar gidan ya koma wajen Surayya. Da kanta ta yi gwajin jini, ya tabbata mata da tana da shigar ciki, lokacin bai fi wata 2 ba. Ta sani don tana lissafa abinta. Yau da zai dawo gidanta tana ta tunanin yadda za ta gaya mai. Dan a hanya take ta saƙa da warwara, da dai ta ga babu mafita sai ta daina tunanin. Tun da safe ta yi miyarta ta ganye, ta bar Hadiza ta yi mata tuwo kafin ta dawo. Tana shiga wanka ta saka riga mara nauyi kafin ta shiga jera abinci akan tebur. Ta san kowane lokaci zai iya shigowa. Bata ko kai ga zama ba ya shigo. Bai amsa sanda zuwanta ba, ya ja hannunta suka fita waje. Ya tsaya a bayanta ya rungumo ta. "Yau ki mana minti." Wata flower pot ta gani da aka shuka mint. Har ya fito ya yi kyau sosai. Ta ji zuciyarta ta kumbura, hawaye ya cika mata ido. Ta jiyo ta kalle shi, hawayenta na zubowa ta ce, "We are having a baby." Idanunsa suka ƙara girma, ta ga annurin fuskarsa ya ƙaru. Ya sumbaci goshinta, sannan hancinta kafin ya gangara kan leɓenta. Fata take a zuciyarta tana addu'ar Allah ya hana ta relapsing. To amin ya rabi, dan shaye-shaye mugun abu ne. Allah ya raba duk wani musulmi da shi. Alhamdulillah, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen littafin Kowa Ya Daka Tabado. In ji Hausa suka ce lalle zai nutse a ruwa. To ga da yadda ta kaya da Firdausi, kuma ga inda Allah ya mata gata. Ka san an ce idan haka girma da iyayenka, to Allah ya gama baka babban rabo. Sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Allah kuma ya sa darasin da muka ɗauka a cikin wannan labari su amfane mu. Kurakuran da muka yi kuma Allah ya yafe mana. To ina ga dai daga wannan littafi za ku ɗan ji shiru domin zan yi wata tafiya, sai idan Allah ya dawo da ni sannan za mu ɗora a sabon labari insha Allah. Sauran labaranmu kuma da za ku ji sun ɗan tsaya, ku yi min uzuri. Don tafiyar ta kama dole ne, idan na da in Allah ya da za mu ɗora. Taku har kullum abokiyar hira.